Na'am. Na'am. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Yau muna 21 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 9 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a cikin Abwabul Jana'izi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 74, shine babu ma ja fi ta'jilil janaza. Babin da ya zo zai mana bayanin gaggauta hada jana'iza akai ta kabari. Sabanin yadda muke yanzu, mutum ya mutu tun azhar malam, amma sai a ce sai gobe da safe, ba fa da daddare ya rasu ba, a ce tun azhar misali ko tun safe ma sai a ce a ai an yanke shawara ya gobe da safe, goben ma ya ƙarfe 10. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Annabi ya hana. Annabi ya ce ai gaggawa haɗa mutum, ai gaggawar yi masa sallah, ai gaggawar kai shi kabari. An gane ko? Wannan umarnin idan aka biya fi da ai jinkiri, wa za a yi jinkiri, wa za a saurara ya zo? Ina ba sai sa aka ce ma an gane duk wanda ya cancanta a gaya mara, in dai yana nesa aka ce kada a gaya man ma sai an je an kai, dan kada a dafa ta yi tasiri ya ce dan Allah a saurara sai na zo na gan shi. In ya zo ya gan shi me zai yi? An gane me zai mana in ya zo ya gan shi? Aka ce sai bayan an je an kai shi sai a gaya ma a ce wana wana babanka ya rasu, an je an kai shi kuma dan ya taho a nitse. An gane, ya taho a hankalinsa kwance, saboda yana Ingila, ko ba haka ba ne, yana America, yana Lagos, yana Kaduna, kafin ya zo a gaggauce zai zo, kuma ita zama an saba wa Allah. An gane, kuma a wannan daidai lokacin buri ake Allah ya gafarta maka, ko ba haka ba ne? To an ƙi bin magana annabi, an saba wa Allah, sai kuma Allah ya muku yadda yake so, Allah ya muku yadda kuke so ko kuma an gane malam, babu kyau, babu kyau a rinka gaggawa ana kai shi. Duk da wannan hadisi bai tabbata ba, bai inganta ba, amma akwai hadisi da suka tabbata da annabi yake cewa asri bil jinaza, to sai mu ya dogara da wancan, amma wannan isnadin bai tabbata ba, dan Allah ana ganewa. Amma akwai hadisai da suka gabata suna nan a Buhari da Muslim, asri'u bil jinaza, ku rinka gaggauta hada jana'iza kuna kaita. Ina fata an gane, to sai mu dogara da shi. An gane, ba lallai mun dogara da wannan ba. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الله بن وهب عن سعيد بن عبد الله الجهني عن محمد بن عمر. Shine dalilin da bai inganta ba, akwai inqida'i. An gane, bin Ali dan Ali bin Abi Talib an abihi daga babansa, to bai ga babansa ba ma, saboda ina yaro babansa ya rasu, kaga bai gan shi ba. Shi Muhammad bin Umar din wane ne Umar? Waye baban nasa? Umar kenan dan Abi Talib. An gane, eh wannan ya tabbata sai na Ali yana da da Umar. An gane, ɗan shi'a da kuke cewa akwai gaba tsakanin Sayyidina Ali da ainihin wato sahabban annabi, ina gabar take? Sayyidina Ali zai sa ɗansa Sayyidina Umar, ya sa wa ɗansa Sayyidina Abubakar. An gane, duk ina da yaya da ya sa wa sunayen manya-manyan sahabban nan. An gane, da gaba dan Allah zai sa? Eh, mafi yawan ƴaƴan Sayyidina Ali duk sunayen Sayyidina Abubakar, Umar, Usman duk ya sa. To ga wannan Umar din ma, ina ba ta an gane, inda gaba ya sa, an ga duk shir ne, duk ƙarya ne, babu wata gaba tsakanin Ahlul Baiti, an gane, da sabon annabi, babu wata gaba illa ƙauna da soyayya ta ƙarshe. Ana bihi daga babansa, waye baban nasa din? Shine Umar din can, dan Allah ana ganewa. Shi kuma an Aliyin, kaga shi ya ga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ana ganewa, anna Rasulullahi qala lahu, ya ce sayyidina Rasulullahi ne ya faɗa ga Sayyidina Ali, ya Aliyun, ya Sayyidina Ali, salasun, abu uku, la tu'akhirha, kakka jirkinta su, kada ka jirkinta abu uku. As-salatu sallah, idza atat, idan lokacin ta ya kakka jirkinta ta. Kaga wannan a wurin hadisin an san tabbatar da wannan da wasu ayoyi ma, an gane cewa ba a buƙatar jirkinta sallah in lokacin ta yayi, ayi gaggawa a yi ta. Wala janazatu, da jana'iza, shine mahallin karatun. Kada ka jirkinta ainihin janaza idza hadarat, idan mutuwar ta tayi.
Tana mutuwa a gaggawa a kaita. To kaga wannan mun ce za mu inganta shi da hadisin da ya gabata, asri'u bil janaza, in ma nan din a isnadin an sami yanke da'i. An gane? Wala janazatu, annabi ya ga Sayyidina Ali, an gane, kai gaggawar kakka jirkinta ainihin jana'iza idza hadarat, yayin da ta mutu. Wala ayyimu shine na ukun, an gane, da matar da bata da aure kawai shine al ayyimu allati la zawja laha, amma asalin kalmar bazawara, bazawara, amma tana ɗaukar duk matar da bata da aure ko da budurwa ce, shikenan tana ɗaukar al ayyimu. Shine da matar da bata da miji kawai, idza wajadta laha kufu'an, ka gaggauta yi mata aure yayin da ta samu sa'a, ta samu kininta, ta samu wanda ya cancanta ya aure ta. Shi ma sai mu inganta wannan hadisin da cewa idza atakum man tardawna dinahu fazawwijuhu. Saboda haka duk dai ainihin ma'anar karatun ya tabbata, isnadin ne bai tabbata ba. Dan Allah kuna ganewa? Idza ataukum man tardawna dinahu, idan wanda kuka yadda da addininsa ya zo neman auren yarka, fazawwijuhu, ku gaggawa ku bashi. An gane? To kaga shi ma wannan yana da kyau. Kaga wannan shi ma sai mu inganta wannan kalma, wannan batu, an gane, da wancan hadisi. Saboda haka duk abubuwan da suke cikin nan malam sun inganta ta waɗansu hadisan, amma a isnadin bai tabbata ba. Don haka abubuwan nan guda uku ba a san jirkin taso. An ga da lokacin sallah ya tashi a yi sallah, da jana'iza an ce mutum ya rasu ai gaggawa a haɗa aje a kai shi, ba a bari ba irin mummunar bid'ar da muke yanzu da mummunan saba wa sayyidina Rasulullahi, addinin Allah da muke yi. An gane, mutum ya mutu tun safe amma sai a ce sai gobe, tun ƙarfe 1 ya mutu malam. An gane, wanda duk abin da za a yi zuwa la'asar an gama, an hada shi an kai shi, amma ya gaji an ce kuru-kuru sai gobe, kuma ba wani ba yake jira ba, ko su ake wasu manyan mutane su zo daga wasu garuruwa, su ba waliyai ba. To ko waliyai ne an saba wa Allah, ballantana ba wasu waliyai ba ne, kawai a ɗifa ce. An gane, kurin ana son mutane sai an cika, an yi ɗanga-ɗanga, an cika. To me na cikar an saba wa annabi? Mutum 40 aka sami su sun isa, ko ba ka kace ba? Ko hadisin da muka karanta, mutum 100, mutum 40, kai mutum 15 ma muminai sun fi taron yuyu. Allah ka tsare mu taron yuyu. Allah ya tsare mu da taron yuyu. Allah ka ba mu ainihin bayin Allah nagari su zo su sallace mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun garibun, kaji ba? Wannan hadisi garibi ne, bai inganta ba. Yace litafarrudihi bi hadha al-isnadi, saboda ya kadaita da wannan isnadi, shi kadai ne wanda kuma akwai inqida'i a ciki. Wa ma ra'ara isnadahu bi muttasilin, kaji ba? Imam Tirmidhi ya hukunta wannan hadisin, ya ce bana ganin isnadin wannan hadisin ya kai, bai kai ba. Ai mun ce akwai inqida'i. An gane, saboda shi Muhammadu bin Umar bai ga babansa ba, shine yasa ya ce ma ara isnad bi muttasilin, ma ma'ana muttasil bai kai ba, saboda bai ga babansa ba. Balantana shi baban nasa ne ya ga Sayyidina Ali, amma shi bai ga babansa ba. Saboda haka isnadin munqadi ne malam, yankakke ne. An gane? Ai ma'ana dai abin da Imam Tirmidhi yake nufi da wannan hadisi, anna fi hadha al-hadith anna al-inqita' alladhi ashara ilayhi Tirmidhi, inqida'in da Imam Tirmidhi yake nufi shine baina Muhammad bin Umara wa abihi, tsakanin Muhammad bin Umar da babansa shine inqida'in. An gane, babansa Umar ɗin nan sai da na Ali ya ga sai da na Ali tabbas shi wannan, an gane, dan ko har sai da na Ali ya rasu ma sannan ya rasu shi. Ina fata an gane. A'a, shi dan ne Muhammadu bai gawa ba, bai ga babansa ba, saboda yana yaro ma. Ina fata an gane, eh yana yaro. Babun akharu, malam ya ce wani babi daban, fi fadalit ta'ziyati, a cikin falalar ta'ziyya. An gane, malam ya ce ai a can baya ya kamata ya kawo shi kafin babi biyu, ba mun yi ainihin ta'ziyya ba, a can ya kamata ya kawo wannan hadisin. An gane, qabala lababaini, kafin babi guda biyu da suka shige ɗin nan, saboda nan wannan hadisi duk da bai inganta ba, can ya fi alaka. Wasu suka ce a'a, masu rubutun ne, ba ga Imamu Tirmidhi ba ne, masu rubutun ne suka yi mantuwa, can din ya kamata su rubuta. Ka san nasuha nasuha ce, abu akwai masu kwafa ba, tunda da hannu ake kwafa. An gane ko? To wani da ya zo kawai sai ya manta, ya can ya kamata ya sa shi, sai da an gama wannan babin kuma ya zabga shi a nan. Amma a wata nasuha za a ga an sa shi a can babin, kaga ba wannan babin kenan. Tunda mun yi bayanin ta'aziyya ai, an gane, in ba kuma ta ba a satin da ya gabata. To wannan hadisi bai inganta ba. حدثنا محمد بن حاتم المؤدب قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثتنا أم الأسود أم منية بنت عبيد، مجهولة ba santa ba, fihi jahala, ita wannan muniyata din ba santa ba.
Jahalan nan da ake nufi, an gane, shine a ce ba a taɓa ganin, an gane, ko ita kaɗai ta rawaito hadisi daga wajen wa, an gane, daga abi, daga an jadda haɗin, daga kakanta ɗin, shine ayi jahalar da ake nufi. Ina fata an gane ko? Eh, ba a san an taɓa karata, an taɓa ganin ta rawaito karatu daga wajen shi Abu Baraza ta ɗin nan ba, shine kakanta ɗin. Dan Allah ana ganewa, shi ake nufi jahala jama'a. Kamar a ce yanzu so ɗaya mutum ya taɓa zuwa makarantar nan da muke karatu, tun daga nan wani ma yanzu ya ce ai na taɓa zuwa makarantar nan kuma ya rawaito hadisi daga gare ni, ko kuma ku ce kai ai mu ba mu taɓa ganin ka ba, wataƙila wani a cikin nan kuna ya taɓa ganin sa. To shi ake cewa an samu mai jahala, in ya rawaito karatu daga wajena ba za a ɗauka ba. An gane? Amma akwai wanda kullum na za mu gaishe, akwai wanda shekaru muka yi da shi nan muna yi, kaga wannan shi kenan jahala ta kau. Amma wataƙila shi ya zai yi dan shigo ya zauna, in ya tashi sai ya ce na ji hadisin nan daga wajen wani, to ka'ida ba za ka karɓi karatunsa ba saboda so ɗaya taɓa zuwa, shine jahalar. To ita wannan Muneta ɗin mace ce, binti Ubaidin bin Abi Barazata, an jaddada daga kakanta shine Abi Barazata ɗin. Qala Abi Barazata ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man azza sakala, wanda yayi wa jaje, yayi wa mai wabi jaje, sakala mai wabi kenan, wacce ba ta rada, ko duk ɗanta ko duk haihuwar da ta yi ya mutu, idan ake cewa sakala, ko duk ƴaƴanta sun mutu. An gane ko? Ƴaƴanta mutuwa suke, ta haifa da sai ya mutu. To wai duk wanda ya mata jaje, ya mata ta'aziyya kenan, kusiya burdan, za ta fasantar da shi ainihin wato bargo fil janna, a gidan aljanna. Wannan bai inganta ba, ai mun faɗa da man a can ba, ko ba haka ba ne ko? A can ma mun ce babu wani hadisi da ya inganta na falalar wanda ya ta'aziyya, ko ba haka ba ne? Hadisan da suka inganta, an gane, kalmomin da za a yi wa mumini ta'aziyya, an ba kuma ta ba mun yi wannan karatun, an gane, in inna lillahi ma akhadha ko walahu ma ata, shine irin kalmomin da za a yi wa alallashi mumini da shi. Amma a ce idan mutum an mar rasuwa in kai mata ta'aziyya ga lada, a can ma ba ya faɗa ba irin wannan ladan, da hadisan nan ba su inganta ba. To wannan ma bai inganta ba, cewa za a shigar da shi za a ba shi tufafin ainihin bargo na gidan aljanna, bai inganta ba. Da Allah ana ganewa, sai dai an wajabta mana duk sanda dan uwanka ya shiga cikin wani bala'i kai mata ta'aziyya. Ina fata an gane, wannan wajibi ne ma, yana daga haƙƙin mumini akan mumini, amma ba a faɗi ga falalar ba. An gane, kama a nan zaka ce ai ga falalar, to hadisin bai inganta ba. An gane, wasu suka ce abin da yasa aka keɓanci sakala a nan wajen, an gane, mace, saboda mace ta fi rashin juriya akan ɗa namiji, inda ma ya inganta. Dan Allah ana ganewa, eh, ɗanta ya rasu, to namiji sai ya daure ya yi haƙuri, an gane, amma ya mace fa bata jure ba, sai yasa aka zaburar aka faɗakar da a yi mata jijjaɓi a jajanta mata, don in ba jajanta mata ba ya zuciya ta fashe ma. An gane, saboda ba su da haƙuri mata akan maza. Wannan shine, an gane, duk da cewa ana samun masu juriyar fiye da maza ɗin, shine dalilin da yasa aka ce nan a yi mata jajjabi. Amma hadisin nan na Abi Baraza ta malam ya ce da'ifun, da'ifi ne, li jahalati Munya, saboda jahala ta Munyatu ɗin nan, eh, majahul ya ce ba a santa ba. Hadisin nan akwai ayyuma guda nawa? Guda uku da suka fitar da shi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun garibun, kaji ba, hadisi ne garibi. In har Imamu Tirmidhi ya ce ma garibun bai inganta ba, in ya ce ma hasanun garibun to ya inganta, yana nufin wanda ya rawaito hadisin ne to shi kadai ya rawaito daga sahabin, ko sahabin shi kadai ya rawaito, shine ma na garaba a nan kuma. Amma in kaji ya ce ma garibin kawai ya tsaya a haka, bai inganta ba. Gashi nan ma ya ƙara hukunta shi, ya ce walaysa isnaduhu bil qawiyyi, kaji ba, isnadin sa bashi da ƙarfi. An gane, saboda haka bai inganta ba. Ina ganin mu tsaya a nan, sai gobe sai mu ƙara sababi guda biyan, sai mu dan karanta wannan littafin da na ce za mu yi. In Allah da gobe za mu haɗa karatu, ma'ana gobe za mu rufe. An gane da kyau ko? Eh, insha Allah, saboda na ga shawara.